Assalamu alaikum. Ƙasar Afghanistan ta ce ba za ta taɓa bari Amerika ta dawo air base nata a ƙasar Afghanistan ba, a birnin Kabul ba, kamar yadda ta bari. Idan kuka iya tunawa, Donald Trump ya yi barazana wa ƙasar Afghanistan, inda ya ce musu idan ba su ba su dama ba sojojin suka dawo airspace, da sansanin sojojinsu na ƙasar Afghanistan da suka gina, to lalle fa Afghanistan ɗin za ta shiga cikin wani barazana. Inda su Afghanistan suka ce fa ba za su yadda ba su ba wa ƙasan America ko a ina ne a yankin ƙasansu, kuma sun shirya yaƙi tsaf har tsawon shekara 20 da suka yi bayani. Jiya shugaban ƙasan Afghanistan, shugaban Taliban kuma shugaban ƙasan Afghanistan, shugaban Afghanistan ya yi jawabi inda ya ce fa ba za su taɓa yadda ba. Idan kuka iya tuna, wannan airbase ɗin na Bagram a yankin Kabul, Soviet Union ne suka gina shi shekara 30 da ya wuce. Su ne suka gina shi, kuma ƙasan Afghanistan suka gwabza faɗa da ƙasan Afghanistan. Ƙasan Afghanistan ta kore su a wannan ƙasan su, sai America ta zo. America ta yi shekara 20, ta shafe shekara 20 tana gwabza faɗa da tsakaninta da ƙasan Afghanistan, amma bata yi nasara ba. Ta ibi kashinta a hannun ƙasan Afghanistan, ta kore ta, ta ba ta ma 24 hours, idan bata bar ƙasan ba za su kashe sojojinsu, inda suka gudu suka roƙa kuma suka bar ƙasan gaba ɗaya, suka bar yawanci makamansu da motocin yaƙinsu. In fact, kayayyakin yaƙi kaɗai da suka bari a ƙasar Afghanistan, mujallan kuɗin shi ya kai 5 billion US dollars, kamar yadda Defense Ministry na ƙasar America suka faɗi. Wannan airbase na America wanda yake Kabul, a yankin Kabul, Bagram, sunan shi Bagram. Wannan airbase ɗin, America tana amfani da wannan airbase ɗin, wato sansanin sojan nan, tana leƙen asirin ƙasan China, inda daga gun za ka yi dogon, daga gun zuwa China bai wuce awa 1 ba ne. So ta nan America take samo sirrin bayanan sirri na ƙasan China. Ta nan take samo sirri da irin ayyukan da China take a ƙasanta, da abubuwan da take ƙerawa, da duk abubuwan da take yi, ta nan America take satan bayanan sirri. To yanzu kuma abin ya kuɓuce a hannun ƙasar America, inda shi Donald Trump yake zargin Biden, shugaba Biden, Joe Biden, shine ya sanadiyan ƙwace wannan sansanin sojan su, inda ya ce shugaba Biden mutum ne wanda yake da rauni, wanda bai kamata a ce ya zama shugaba ba, shi yasa aka ƙwace wannan sansanin, wannan Taliban suka ƙwace sansanin soja. Su kuma ƙasan China sun haɗa alaƙa da ƙasan Afghanistan, inda yanzu alaƙan kasuwanci ne, alaƙan tsaro ne, yanzu ya yi ƙarfi, alaƙan tsaro da kasuwanci ya yi ƙarfi tsakaninsu da ƙasar Afghanistan, inda yawanci kasuwancin ƙasar Afghanistan ma ya koma tsakanin China da Afghanistan ake wannan kasuwanci ɗin. Sannan kuma yanzu ƙasan China ta ce za ta taimaki ƙasar Afghanistan da tsaro mai ƙarfi. To yanzu America kuma abin da take gudu shine, kar ku manta ba ku yi subscribing YouTube channel ɗina ba, yana sirrin sama, yana nan wurin, za ku ga an sa subscribing, ku subscribing. Abin da America take tsoro shine, America tana tsoron cewa idan ƙasar Afghanistan ya ƙwace mata a wannan yankin, to ta shiga uku, saboda wannan yankin ba ta da tsaro, ƙasa ba ta da tsaro a wannan yankin, zai ƙwace mata. Idan ya ƙwace mata kuma tana cikin masifa. To yanzu kuma ƙasan China za ta karɓi, ta riga ta karɓi ƙasan Afghanistan, wato alaƙa ya riga da ya samu tsakanin ƙasan Afghanistan da ƙasan China. So yanzu America barazana ne wa America, wato foreign policy nata zai zama akwai barazana. To kuma su America, duk abin da zai ja musu barazana hankalinsu yana tashi sosai. Shi ya sa ma suka ce dole sai sun dawo wannan Bagram ɗin da ke sansanin sojansu da ke Kabul, Bagram. Suka ce suna roƙo. Sun yi duk yadda za su yi su ga sun roƙi ƙasar Afghanistan saboda ƙasar Afghanistan ta ba su dama su dawo wannan yanki, amma ƙasar Afghanistan ta ce ina, sai dai su riƙe makamai a ƙara wani sabon faɗa, amma ba za su taɓa yarda ƙasar America ta shigo wannan ƙasan ba, ba za su yarda ba, ko ta halin yaya ne ba za su shigo ba. Kun kusan cewa mutanen ƙasar Afghanistan mutane ne mujahidu, mutane ne wanda ba sa tsoron faɗa, mutane ne wanda in ka ce za ka nemi faɗan su kuma ba sa tsoron mutuwa, because su sun ɗauka cewa, kuma haka ne magana, suna yaƙi ne saboda Allah, fi sabilillahi, kuma su suna aiki sun san cewa in an kashe su a wannan yaƙin to za su yi nasara. Shi yasa ma ba a taɓa cin nasara a kansu ba. Kuma Allah ya riga da ya faɗi. Allah ya ce duk lokacin da kake yaƙi saboda ni, to fa za ka ci nasara. Kun tuna yaƙin Badar, Kun tuna yaƙin Uhudu, you understand? Duk yanda Allah ya karantar, yanda Allah ya sanar cewa ga yanda ya kamata a yi. Idan ba a bi umarnin shi ba, ba a yin nasara. Amma in an bi umarnin shi yanda Allah ya ce a yi, ku yi yaƙi saboda sunana, saboda ni, ku yaƙi saboda addinin Allah. To haka ƙasan Afghanistan suke yi. Shi yasa ka duba duk ƙarfin Soviet Union ɗin nan fa, Soviet Union, duk ƙarfin Rasha gaba ɗayanta a wannan lokacin, Poland, Ukraine da sauran ƙasashen suna yanki suna tare da Rasha, amma Rasha bata iya cin nasarar ƙasar Afghanistan ba saboda suna yaƙi fi sabilillahi, saboda Allah. You understand? Ku duba duk ƙarfin America ɗin nan, duk makamin da ƙasar America take amfani da shi, amma sun yi shekara 20 suna gwabza yaƙi tsakaninsu da ƙasar America, amma su suka ci nasara? Ƙasar Afghanistan. Saboda ƙasar Afghanistan ana yin shari'a musulunci na gaskiya. In fact, ƙasar Afghanistan saboda shari'a musulunci sun fi Saudi Arabia. You understand? A ƙasar Afghanistan ba za ka ga mace ba, har ka je ka yi yawo ka dawo ba za ka ga mace ba, sai dai baƙuwa. Amma asalin 'yar ƙasa ba a ganin mace, mace tana cikin gida ne kamar yadda addini ya tanadar. Ba za ka ga mace ba, mace tana cikin gidanta ne. Na biyu kenan, ba ka isa ka sha giya ba, ba ka isa ka sha taba ba, duk ba ka isa riba ba, karɓi riba ba, ba ka isa ka yi zina ba. Duk abin da ka yi za a yanke maka hukunci daidai da abin da ka yi kamar yadda shari'a musulunci ya shar'anta. To haka ne a ƙasar Afghanistan. So suna yin shari'a musulunci, shi yasa suna bin dokoki, suna kare dokokin Allah. Shi yasa a yaƙin da suka yi da America, America su ne suka faɗi, ba su yi nasara a kansu ba. Ƙasar Afghanistan ta yi nasara a ƙasar America. To yanzu abin da America take tsoron dawowa shine ta san Afghanistan mutane ne wanda ba sa tsoron mutuwa, mujahidun ne. In sun je fagen yaƙi ba sa guduwa, su kawai suna yaƙi, in sun mutu ma sun san su 'yan aljanna ne. To shi yasa suke yaƙi bil haƙƙi, da gaskiya. So kun ga abin da yake faruwa a yau ne kuma za a zauna a Majalisar Ɗinkin Duniya. Duk duniya, duk wani ƙasan duniya za ta je Majalisar Ɗinkin Duniya inda za a yi jawabi. Ƙasashen duniya za su yi recognizing ɗin ƙasan Palestine a matsayin ƙasa masu cikakken iko, ƙasa da ake ji da su. Ƙasan Portugal ta yadda, ta rattaba hannu, kuma ta yadda, ta ce ta amince a bawa Palestina a matsayin state, ƙasan kansu. Ƙasan Australia ta amince, ƙasan France ta amince, ƙasan Ingila, Prime Minister Keir Starmer ya sanar a jiya inda ya ce ya yadda kuma ya amince cewa ƙasan Pakistan ta zama ƙasa masu cikakken iko. Sannan a bisani Benjamin Netanyahu ya yi fito inda ya nuna Allah wadai nashi da ƙasashen Turawan da suka jagoranci a bawa ƙasan Palestine a matsayin ƙasan kansu. Ya ce bai yadda ba, kuma ƙasan Palestine ba zai samu ba, ba yanda zai yi yiwu, ba zai taɓa yiwuwa ba in dai yana da rai, in dai yana da rai, ba zai taɓa yadda a bawa ƙasan Palestine a matsayin ƙasan kansu ba. Don haka ba zai yiwu ba, kuma ba zai taɓa yadda yiwu ba a zamanin shi yana da rai a bawa ƙasan Palestine, ba zai yiwu ba. Inda Emmanuel Macron, Prime Minister ƙasan France, inda ya ce fa sun yadda za su ba wa ƙasan Palestine ƙasan kansu, ko da za a kira su, sun amince a ba wa 'yan ta'adda ƙasan kansu. Ya ce ya yadda za a ba su, ko ma me aka faɗi a faɗi, amma dai sun yarda, sun amince. In dai mutumin da yake son zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuma son bil'adama, humanity, to dole ne a rafta kowa ya yi signing ya amince cewa ya ba wa Palestine a matsayin ƙasa masu cikakken iko. Ƙasashen duniya gaba ɗaya a cikin kashi 100, kashi 90 gaba ɗaya sun yarda cewa Palestine ta zama ƙasan kansu. A cikin ƙasashen akwai Najeriya, akwai Niger, akwai sauran ƙasashe na Afirka da kuma Turai, Portugal, Netherlands, Australia, New Zealand da sauran ƙasashe irin su France, Belgium, duk sun amince, sun yadda cewa ƙasan Pakistan ta zama ƙasan kansu. A bisani idan kuka iya tunawa, shi shugaban ƙasar Amerika ya ce ba zai ba wa shugaban Prime Minister ƙasan Palestine dama ya shigo ƙasansu ba, wato Mahmud Abbas. Dole ne ya zauna a ƙasan shi, ba za su bar shi ya je ba da speech, wato ya zo ya yi jawabi a United Nation ba. So sun hana shi visa, inda shi Mahmud Abbas ɗin United Nation ta ce zai iya yin Zoom video, visual video Zoom, wato zai iya magana ta Zoom, ya yi jawabi a Zoom, wato video na Zoom, saboda ya yi jawabi. Inda suka ce sun yarda zai zo ya yi jawabi, ya zo ya sanar cewa lalle su Palestine, ya faɗi abubuwan da ya kamata ya faɗi ta Zoom.
Amma ba su yadda ya je.